Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi kadai Allah ya yi wannan alƙawari, ya ce zan yi taimaka kyauta sai ka yarda, sai na gamsar da kai, sai na yardar da kai. Shi ko manzo Allah ya ce ni ko bazan yadda ba in ga an sa ɗaya daga cikin al'umma ta a wuta. In dai Allah ya mun wannan alƙawarin, to ni kuma abin da zan yi amfani da shi shine in ga duk al'umma ta an samu ita aljanna. To wai shin al'ummar da'awa yake nufi ko al'ummar ijaba? Al'umma iri biyu ce, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Kowa a duniya yau al'ummar annabi ne. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ko al'umma annabi ne, su Jacob ma al'umma sake, amma ummatud da'awa wanda aka turo yayi wa da'awa ya kira su zuwa ga gaskiya. To amma akwai wanda suka amsa, akwai wanda ba su amsa ba. Cin gajiya sai wanda suka amsa. Da haka kar ka ɗauka tunda annabi ya ce ni ko bazan yadda ba sai duk an sa al'umma ta aljanna, sai ka ɗauki al'umma da faɗin ma'anarta har kafirai ma, a ka yaudari kanka. A'a, ko a musulman sai wanda ya bi shi, domin ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Nan ummatu da'awa yake nufi. Musulman ma, kila wa man ya aba ya rasulullah, sai aka ce wa ko zai kiya ma'aikin Allah? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni fa shi zai shiga aljannar. Da haka ka shiga taitayinka, kar ka ɗauka kiɗa da rawa da rataye carbi a wuya zai kai ka. Ka tsaya ka yi aiki. Manzo Allah diyarsa ta jikin ta cikinsa ya ce ki yi aiki ki ba Allah, ki sani ba zan iya tsinana miki komai a wajen Allah ba. Kan ranar lahira a zo ana lissafa ayyukan mutane, ana ba su lada, ana shigar da su aljanna, ki zo baki aiki ba a ce ki wace ce, ki ce ke yar annabi ce, Allah ba zai kalle ki ba. Domin Allah ba turo mutane duniya su yayi su zama ƴaƴan annaba ba, turo mutane duniya yayi su bauta masa. Da wanda annabi ya haifa da wanda ma ba annabi ne ya haife shi ba, duk aikin ɗaya ne, kowa ya bauta wa Allah kawai. Manzo Allah ya ba da ka'ida, man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa yasa aka yi baya da shi, dangantakarsa ba za ta kawo shi gaba ba. Haka mu shiga taitayin mu. A ƴaƴan annabawa akwai wanda za su shiga wuta. Saboda me? Saboda ba su bi iyayensu ba, ba wai saboda ba annabawan ne suka haife su ba. Dan annabi Nuhu Kan'ana wuta zai shiga. A matan annabawa akwai ƴan wuta, matan Nuhu da Lutu wuta za su shiga. A iyayen annabawa akwai ƴan wuta, mahaifin Ibrahim da nassin Qur'ani wuta zai shiga. Me yasa Allah ya wannan misalin? Dan ya nuna maka cewa alaƙarsa da kai alaƙa ce ta bauta, ba alaƙa ce ta salsala ba. Shi yasa Allah shi bai da ɗa, dan kar a zo lahira ka saba masa a cikin ai ni gidan ubana ne, ai ni dole in shiga. Bai da ɗa, bai haifa ba, ba haife shi ba. Kar a zo ka ce ai shi kanin kai kanin mata ne. Allah asali ma bai da matar. Kai suriki ne, baya bai aure ba. Da haka duk alaƙar kowa da Allah iri ɗaya ce, ita ce alaƙar me? Bawa da Ubangiji. Duk wanda ya bi shi shine nasa, duk wanda ya saba masa ba ruwansa da shi. Shi yasa ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Kawai wanda ya fi ku daraja wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Ba kowa ne waliyin Allah ba sai mai tsoron Allah, amma da yawan mutane ba san wannan ba. Da haka ka daina ana ruɗarka cewa ai su wani su na kaza ne, har a samu wani sadaka yalla ya zo wai a cewa in an gan shi ran Litinin wai dai wanda ya gan shi dan aljanna ne. Haka fa ake yaudarar mutane a ƙasashen mu. To ya tsaya ya sa duk mutanen garin su aljanna, ya gama sa ƴan garin su ne ta wannan? Kawai ya zo ya kwashe muku tsaba ya bar ku da zaton banza zaton wafi. Ta kala rawi ya ce gidan gwamna ne, mahaukaci ne kai. Wani zai ce maka wai ku je wai kai abin da ka ga dama, in an je lahira zai kai ka aljanna. Ya ce gidan gwamna ne? Ko gidan gwamnati yanzu ba a cewa zo zan kai ka. Da ne lokacin da ake zaune lafiya, kowa ya zaru zuga sai ya tafi gidan gwamna. Lokacin gate ɗaya ne a gidan gwamna, amma yanzu ka je ka ga gate nawa ne a gidan gwamna. Ba a shiga ta farar ɗaya. Da haka ya kamata mu yi hattara, a daina mana walawala, a daina mana 419, a daina yaudaran mu, mu farka. A zo a ce ga su shehu wani nan cikin falala ma yau mun gansu, kuma yau Litinin ce, kuma wai annabi ya ce duk wanda ya gansu Litinin zai shiga aljanna. Abin ka zabge shi da mari, makarecin banza, makarecin wofi.
Kuma wallahi wannan abin rubuce yake a cikin littattafai, ba wai da ka ba ne ba. Ba wai da ka ba ne ba, shehunnai su suka rubuta, su suka faɗa. Shehu Ibrahim yana cewa falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Falam yashqa yawman, ba wanda zai taɓa tsiyata daidai da wuni ɗaya ya shiga wuta. Marra'ani, in dai ya ganni, wa khatiya, kai ko rubutu na ya gani. Yanzu Shehu Ibrahim ya rubutu.